Abin da kawai mutane ba su fahimta ba shine yau muna da wasu ilimuka wanda ba a yi su ba a da. Yanzu nahau ilimi zai mai zaman kansa. Haka ne ko? To sahabbai ba su taɓa jin wani abu shi nahau ba.
Zamanin su babu.
A'a. Ba taɓa wani abu shi ilimin nahau ba. Ai daga ƙarni na ƙarshen ƙarni na biyu ne. Lokacin da abanan ajamawa suka fara shigowa cikin addinin musulunci, ba sa iya karatun Qur'ani da kyau. So Khalil ibn Ahmad al-Farahidi suka fara tunanin ya za a yi a sanya wannan, kaga wannan karatun, wannan Qur'ani da muke karantawa, sahabbai suna karanta shi ba ɗigo. Ai a zamanin sahabbai Qur'ani ba ɗigo. Kaga wasali da muke da su, fataha, damma, kasra, a zamanin sahabbai duka babu. Idan kana maganar nahau, to nahau yana magana akan akhirul kalim ne, ƙarshen kalima, fataha ne ko damma ne ko menene da sauransu. To su ba su san wannan ba. Kuma su karanta maka alqur'ani tsaf ba kuskure. Ai kamar yanzu ne, ai in kana son ka gane wanda ya gwanance wajen ilimi da wanda bai gwanance ba, zo da littafi mara wasali. Littafi ba wasali. Ka ce kuma ka zo da mai wasali, ka ce karanta wannan, zaka ga yana karantawa cikin sauri. Amma in ka bashi mara wasali, to malam kwabar da zai maka Allah ne kawai sai iyakarsa. To su sahabbai suna karantawa ba ɗigo ba wasali, kuma ba mistake.
La hawla wala quwwata illa billah.
An gane ko? Sai da aka zo zamani yayi nisa, mutane suka fara kurakurai. Wani yazo yana karanta alqur'ani, walillahi mirathus samawati wal ardi, sai karanta maka walillahi mizabus samawati wal ardi. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, sai karanta maka alif lam mim zalikal kitabu la zaita fihi. Ka gane? To da irin wa'annan ire-iren wa'annan kurakurai sun yawa. Wani ya zo ya karanta wa azanu min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu, sai karanta wa rasulihi. Da kasaran lam ɗin nan malam, ma'ana ta canza kenan, Allah ya barranta daga manzonsa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ai wannan shi ne dalilin ma abin da yasa aka yi wasali a zamanin Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi da Yahya ibn Ya'mur da sauransu. To saboda haka inda nake so na kai ka shine, a zamanin sahabbai ba balaga, ba ilimin balaga, ba ilimin nahwu, ba ilimin sarfu. Ka gane? To mun yanzu muna da shi. Wannan yana nuna cewa mun fi su ilimi ne? La. Me manufar ilimin nahwu? Ana karatun nahwu ne don kar ka yi kuskure cikin larabci. To su suna yi ne? Su ba nahawun kuma su ne iyayen nahawu. Ba za ka taɓa ganin lahani ba a maganar su da larabcinsu. To mu yau muna karanta nahawu, mun gama karanta dukkan ƙa'idodin, amma mun fi kwakwaɓa a larabci.
Subhanallah.
To saboda haka wannan ilimuka da suka shigo mana daga ƙarshe alamun rauni ne namu, ba wai ƙarin ilimi ba.
Ok, alamun raunin mu ne.
A ƙwarai da gaske.
La hawla wala quwwata.
Babban misalin da zan baka har ila yau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya rubutu? Ya iya rubutu? Ai Allah kira shi ya ce wa hadha an-nabiyyul ummi. Wannan annabi wanda bai iya rubutu ba. Bai iya rubutu ba. To amma kuma mun fi shi ne, mu yanzu ba mu iya rubutu ba. Mun fi manzo Allah ne? Ilimin da ya zo da shi har duniya ta tashi ba mu isa mu karanta ba. Wannan shine misalin abin da nake so in baka. Duk wannan ilimuka da suka shigo daga baya ba sa nuna fifikon mu akan mutanen farko, suna nuna gazawar mu. Wancan su ne malamai, wancan su ne masu albarka, su ne masu tsoron Allah. Sahunsu ya kamata mu bi. Yawwa, idan muka bi tafarkinsu, insha Allah za mu tsira.